Duk wanda ya nema ya taimaka dan fashi, in aka haɗa shi aka masa hukunci zai dan fashi ta yake har ga Allah kuma har a mulkin Najeriya.
To kamar yadda su waɗannan mutane da ka sami suke faɗa kan cewa akwai wasu iyayen gidansu wanda suke ɗaure musu gindi. To a nan wani irin jan hankali za ka gwamnati domin ganin cewa irin wannan irin gindi ko shi ne kan sa akan samu yawan a wannan ƙasa?
Eh, gaskiya ai na gaya maka ɓacin raina ma a wannan aikin wanda yake cin abinci a jikinsu kuma ya mai da gwamnati kamar ba ta san abin da take ba. Especially masu cin abinci a jikinsu yanzu. Da suna yi a ɓoye, yanzu sun fito fili ma. In banda a nan ƙasar Bauchi ko Arewa kai ka tagun ta nan, akwai gu da yawa da azzalumai suke cin abinci a jikinsu kuma a shiga cikin shugabanni da su suna ƙarya. To waɗannan su ya kamata gwamnati fara maganin su. Kuma kun gaya muku irin su, za ku iya tambayan su waye masu taimaka musu.
Yanzu alal misali ka yi shekara nawa kana gudanar da wannan aiki naka?
Sai na shekara shida, na shiga ta shida kenan, farkon mulkin Obasanjo nan na wancan siyasa, wannan siyasa wata ko wata biyu ko uku wani fara taimakon nan. Kaga an shiga ta shida nake tunanin ko an yi shida.
To za ka iya bayyana mana irin taimakon da kake samu daga gwamnati da kuma irin kiran da za ka yi wajen ƙara inganta shi domin ganin cewa aikinka ya ƙara faɗaɗa, samu nasara da tallafi, musamman ta ganin cewa abubuwa da dama ba su yiwuwa sai da kuɗi?
Gaskiya tun nan fara gwamnati ba ta tallafa min ba. Akwai gwamnan da ya bi ni har jeji sun ƙaunata. Gwamnan Jigawa ya kyauta a rana masu sauri a lokacin da na koma masa zai min komai. Ni komawa ne ba na iya komawa.
To me yasa?
A gaskiya ni tashi ne a gidanmu, ni ina bayarwa. Da ka shi sa wallahi ke kunya zuwa kan kowa ba zan je ba ne. Na fi so a zo in bayar ni.
To yanzu alal misali akwai jihohi da kake karaɗe domin gudanar da ayyukanka, alal misali kamar su jihohin Kano da Jigawa da makamantansu. To mu sani ba ko akwai irin tallafi da su wani al'umma na wannan yankuna suke baka domin gudanar da aiki naka?
Gaskiya kowa na mun addu'a, kuma na gaya muku kaman Jigawa. Kullum na jin farashin sai na so taimaka, amma zuwa ne sun tashi na sai ba zan je ba kuma kuɗin. Amma gwamnan mu wannan karan shi da kansa ban ne ya kira ni ya min kyauta. Kuma ya ce in Allah ya yarda ba zai kasa ba, zai ringa taimako a bana kenan. To
Shin kana shiga jihohi daban-daban? Ita hukumar 'yan sanda da ke Abuja, wato kamar Inspector General ya san da wannan aiki da kake, kuma kun taɓa ko ya baka yarda ko abin da nake nufi go ahead wajen tafiyar da wannan aiki?
Shi nake gaya muku, a tafiyan nan ba wanda ya fi ɗan sanda ne taimako na tafiya. Ba wai ban kuɗin sa ko na ba. Dan ba na yi dan kuɗi ba ne, ba wanda ya sai biya ni wannan. Dan dai abu ba mai ƙarewa ba ne, dan an taimakin ba laifi ba ne. Tunda ba mai ƙarewa ba ne. Kuma abin ya wuce Katagum, ya wuce Bauchi. Amma tabbatar muku ni ɗan sanda ba ni da problem. Barayin nan har ba suke suna kisan su. Masu laifi a 'yan sanda kan 'yan fashi ba su da yawa. Masu cin abinci a cikin civilian da yawa suna nan a jikin 'yan sanda.
To misali duk wanda ke irin wannan sana'a irin taka, wanda yake karya ɓarayi da 'yan fashi, zai riƙa tunanin wata rana shi ma za su iya far mashi. Kana kwana da cewa ko wata rana za su iya zuwa su far maka?
Ni ba taɓa kwana da kukan da tunda za su zo min ba. In kuma sun zo ma kuma na ganin Allah da ba nasara. Sai dai kawai da za a da aka saka cikin wahala. 'Yan fashin nan ba mu san iya wanda aka harba a hanya ba da yanda aka faɗa da su. Kowa wani ya'yansa uku, wani har 10. Kuma iyalai 'yan uwa duka manni ɗaya. Ba ma ki ran da an shiga wani wahala ko wani azalumi da ke cin abinci da su wani kes ya kama su, ko yanzu ma an fara samu.
To wannan matsala za ka iya bayyana mana yadda kake ganin raguwar al'amarin ta'addanci a ƙasar nan, musamman ganin gashi kullum ana kama mutanen nan kuma su ma suna kashewa ana kashe su? Za mu iya bayyana cewa abin ya zama kenan kamar gobara ce daga teku, maganin ta Allah, ko kuma menene shawararka ta ƙashin kanka wacce za ka iya ba jama'a da haɗawa da hukuma kanta domin a samu a ci gaba, ƙasa ta gini kamar ƙasashen da suka ci gaba?
Alhamdulillah. Jama'a dai abin da su tage da shi addu'a da labari a mai jami'an tsaro ko amu da muke tare jami'an tsaro. Gwamnati ta yi sanyi da yawa da tun da aka hau wannan mulkin ba ta nuna matsayin kujerarta. Masu cin abinci a cikin wannan harkar sun ɗauki gwamnatin siyasa kamar ba san me suke ba. Abin da kuwa ya kamata a yi, a buɗe wuta SS report majalisar kowace state duk sati a kawo musu zauna kai. Haka kuma ta reps.
A ka bi sawun wannan magana da aka yi kuma a yi hukunci. Kar ka ce ya fito a PDP ko APP za ka yi masa afuwa. Zan nuna ma wani example. Akwai wani state, barayin akwai mai taimakon su a wani state. Na faɗa gwamnatin ƙasa sun zan taimake sun ce su sama mun wane taimaka ga mun sauransu. Yana APP, yana PDP, da ya ji sunansa ya ba shi a state ɗin kamata shi sai bar PDP ɗin sai koma APP. Yanzu an ba shi advisor. To na gwamnati.
To yanzu ganin irin wannan, akwai masu zamba cikin aminci a cikin gwamnati a ta wannan harka wajen lalata tsaro a ƙasar nan. To yaya a ƙashin kanka, a ƙaddara misali yau kana Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa, ya kake da za ka iya shawo kan wannan a ƙaddara?
Allahu akbar! Gaskiya ba na sha'awar sufeto 'yan sanda da ba abin da ya sa ba shi da gata. Duk Najeriya ba mara gata kamar ɗan sanda ba. Ka tuna ba, a duk satin duniya Najeriya na kashe ɗan sanda ɗan fashi, kuma a duk satin duniya na cika ɗan fashi a Najeriya ko su kuwa CID ɗan uwansa ɗan sanda su ci. Kuma kullum a kullum kwanan duniya sai ɗan sanda ne ɗan fashi. Ka ƙare rashin gata, ana ba shi uniform, yana fita jeji, ana kashe shi, ana dawa gari ana cewa ɓarawo shi ne ɓarawo. Kaga ta kuma gaba ɗaya cikin ƙasar muna cikin jahilci. Dole a yi bincike akan abin a yi gyara.
Ta wace hanya kake da za a iya gyara?
Ai ba wani mai gyara sai gwamnati. Duk mutumin da yake kan kujerarsa, misali gwamna ya juya kujerarsa da ke ba ta ƙare, duk abin da ya niyya a ƙasarsa ta gaskiya za a yi ta. Ai suna hukunci ba 'yan fashi ba a ra'ayin ƙuri'a su ko su kujerarsu ko kuma wani ɗan uwansu ko kuma wanda ake so. Ana dukan kujera a hukunci maza maza cikin gaggawa, amma an kama barayin sai a basu da 'yan sanda su za kotu da su su fita mana yadda suke son su. Ai suna shari'ar interest da suke da shi ta su suke samu sake hukunci maza maza. To wannan interest nasu na siyasa suke ya kamata su juyo da shi ya koma kan 'yan fashi. Duk lokacin da aka kama 'yan fashi, report a gaban gwamna kullum yana zuwa ya hura wuta ya doki tebul, ya kira alƙalai, ci dole a hukunci. Gani akwai wanda zai karya doka. In kai karya, ai ba ɗan sanda ko alƙali, ni ba na blaming ɗin kowane ɗan sanda ko alƙali ko lauya, ni gamman nake blaming. Ai ba su suke ƙarƙashin ba, gwamnati suke ƙarƙashin ɗan sanda ko alƙali ba, su suke ƙarƙashin gwamnati. Da kuma ba a ce gwamnati ta ware wani wanda ba za a ringa cewa ɗan sanda ne ɓarawo ko alƙali ko wani lauya. Ni ba na blaming nasu, ba na ganin laifin su. Laifin gwamnati ke tsoro tunda ba ƙarƙashin gwamnati ko bayan da gwamnati ta kara mana wannan wani ɗan sanda ne ko wani alƙali ko wani lauya kara mara hukunci. Da kowa za a iya masa hukunci, da aka sakacin gwamnati ne.
To akwai wani abu da ake gani kamar misali ƙasashen yamma suna amfani da wata dama da suke bayyanawa 'yancin bil'adama, wanda idan kamar duk abu ya faru da mutum zai iya ya ɗaukaka ƙara da makamantansu. To ya kake gani idan an haɗa hancin wannan masu kare hakkin bil'adama domin a tayar da abin wannan matsaloli da muke fuskanta, kasancewar ƙasar baƙaƙe a kullum irin waɗannan fitintunin sun fi ta'azzara fiye da ƙasashen da suka ci gaba kamar na Turawa ko Larabawa? Ya kake ga za a haɗa hancin rahotanni a
So ni fa human rights kuna cewa suna taimakon 'yan fashi, ni ba sa taimakon su a wajen. Mai kama ɗan fashi ne bai iya kama shi ba. Ka je an yi fashi, ka bari sai da aka je aka jefar da bindiga aka ɓoye, za ka je ka nemi mutum. Ni human rights dan ta zo jina yanzu lauyoyi na gabana ba su da ƙofar kamawa. Ga ɗan fashin nan kowa ya gaya muku. To ba za su je su bi suna faɗan su bindiga su bi su kansu ba. Ni ba lalume nake ba, kuma 'yan fashin sun gaya muku. Da aka ɗan human rights duk yanda zai samu ɗan fashi da bindigar su bai ce ta sau human rights ta ce a sau ɗan fashi ba. Ba human rights ba ce haka ba. Ni ba na ganin laifin human rights. Mai bin sawun ne bai iya bin sawun ba. Ka zo ka karya ka bi ɗan fashi ko an taimake ka da kuɗi ko na abu, ka je ka kamo mara bindiga ko bai taɓa yi ba. Dole police su bincike ba su samu ba, wa tura a gwamnatin a kotu, kotu kuma samu ƙofar cika. Ni in dai za a bar dan fashi dan kama a kai shi ko ina, duk human right ba su farke shi ba. Zaka don ban blame, bana blame human right ko ɗaya, bana ganin laifin su. Wanda suke bin barayin suke kama ne ba su iya kama barawan za a je human right ba ta gagara. Amma human right ba ce human right ai na kowa ne. Su suna kashe mutane a hanya, ka kama su da bindigogi, human right ba su so su ba.
To amma ka je ka kama mutum ba bindiga ya ɓoye ta, eh, kaga ba zai yiwu ba. Ko kuma ɗan sandan da ya kama shi an bari sai bayan shekara 4 ko 5 ya tashi ba witness. Zaka babu, ni bana ganin ban yi kuma rai ba taɓa cewa a bar mara gaskiya ba. Amma yadda ake juyawa ne waɗansu. Amma ni duk wani ɗan human rights ya zo shi ga aiki na da SS SS kullum na tafiyar su. Zaka yanda ake arresting ne ba a iya arresting ɗin gaskiya ba. Duk ɗan human rights da ya zo ga aiki na, duk lauyan da ya zo aiki na, duk yahudancinsa, wallahi zai zama dama, wala kiristan wala musulmi, ya san aikin Allah ne kuma zai tabbatar da gaskiyarsa, zai samu zai fi ma a shiga operation da shi.
To a wasu lokuta idan irin waɗannan abubuwa suka faru aka kama masu laifuffuka, akan samu masu zuwa wasu ko kaga 'yan uwa ne ko iyaye da makamantansu suna biyo bayan jama'a, suna ganin cewa wasu ma sukan ɗauka cewa abin nan kamar shari aka yi ma mutanensu, sai kuma sun zo su da su a cikin al'amarin. To za ka iya bayyana mana yadda ka fuskanci irin waɗannan abubuwa a yayin gudanar da ayyukanka tun da ka fara ya zuwa wannan lokaci?
In banda ina imani, ina tunanin duk mutumin da ke ƙasar nan zaka sami miliyan siyasan gaskiya nake. Duk mutumin da ya zo gidana suna zuwa, inda zan bari wallahi da na ce civilian gashi nan, wallahi ba zai bar garin Azare ba. Kuma an police ne ba za su bar shi ba, in ku soja kuma ba za su kashe su ma. Dole sai an taɓa kuma da zo na ce a bari. In ban da haka ina tabbatar ma ne duk wanda ya zo gidana bai samu nasara kansa ba, bai samu nasara jikina ba, wahala zai sha. Inda aikin Allah yake da dukiyata, kuma ban taɓa kama ɗan fashin da ba ɗan fashi ba. Kuma insha Allah Allah ba zai bar mai taɓa wannan aikin nawa.
06972. 1254. 12 64. So this is key.
Wani tsafin su ne. An fi samun kuɗi da Allah in na sa kuɗi a camfin su. In suka tafi fashi idan zomo ya tashi a cikin jeji sai a dawo ba za a samu kuɗi ba ranar.
046 0 3 046 36 384 8 4 15 15 15 67.
Eh wallahi. Eh. Ga shi ma ga wannan bindiga ya zace mana kaga.
BE 35 1764. The same color. This is I think this one is the last one. No? If there's a chalk there, put chalk more there, the thing will come out. One one.
Wanda za mu je ne.
Da wannan ma na fresh ina ganin
Shi ne a nace ma shi ne mai
Police da yake civilian haka kan waye san yau kasan motar da ya buɗe mata
Ka gane wa'innan abun ma da wannan ba ainihin pistol ba.
Wannan ba?
Da wani da an san shi za police station ba pistol ba. Saboda in ka kula yanayin su ma ko suna da
A kafin shiga ne. Gaba ɗaya wanda suka kai daidai suna yi ko a jikinsu ne.
Wuri. Ka dai lallai kada manta hanyar nan mai albarka ta Niger da Kaduna wanda kuke bugunta, hanyar Mina.
Inda muka samu soja muka bar shi ba da mun ɗauka bindiga.
Babban soja, har babban soja haka kai haka samu ba ka tafi da samun ƙarami shi ne abin nan wannan chief of army staff kowa a Kaduna.
Me garin ya ka zo ka hannu haka?
To wannan kaddara ne daga Allah.
A ina aka kama ka?
Abuja aka kama ni.
Kana me?
A ina tafiya na.
Kana tafiyar ka, ai mutane da yawa, Malam Muhammad Musa, ba a kama su ba sai kai.
Eh to, laifina ne yasa aka kama ni.
Wani irin laifi?
Laifina, ina tare mutane hanya, ina karɓan kuɗin su.
Lokacin da aka kama ka, kana bakin aiki ne ko kuma yaya ko?
Lokacin ina cikin gari, ina tafiya harkokin.
Amma kuma ka san ka aikata aikin nan, rana ne dai ta ɓaci aka bi ka.
Eh, haka ne, hakikan ne wannan, tabbas.
To kamar yanzu a cikin aikin nan da kake aiwatarwa ko ka aiwatar, kamar waɗanne irin ta'adda ne manya za ka iya bayyanawa ka aiwatar?
Eh, lallai ni na ɗan yi ta'adda sosai, ba kaɗan ba ma. Tunda duk mutumin da ya ɗaga bindiga ya harbi mutum ko ya ɗaga bindiga ya harba a cikin jama'a, bai san iya abun da zai mutu ko. Kasa wannan ma ta'adda ne. To kuma ina tare mota kamar Concord, in buga bullet a cikinta, in kada ta kuma in karɓi kuɗi. Kaga ko dole za a samu mutuwa a ciki ko? Wato kaga wannan ta'adda ne. A hanyar Sokoto na yi, a hanyar Mina na yi, hanyar Abuja na yi, kai a state nan ɗaya ɗaya ne ban yi iri wannan aiki ba.
Tsakani da Allah.
Tsakanin da Allah nake gaya maka, ai ba don ina hannu ba. Mutum ko baya hannu, in dai gaskiya ta zo akan gaskiya zai faɗa ko?
Ahmed Sani.
Ni ɗan Falasɗin.
Garin ya ka shiga hannu haka?
Eh, ni ina Kaduna, ka gane? Sai na zo wani wuri na tsaya na ba da certificate. To a sai wurin an ɗauke mota.
Ban sani ba, ina tsaye da mota na, aka ce ko ƙila mu ma mun san da waɗanda suka ɗauki mota. Sai aka kama mu aka kai mu state. To dama wannan Alhaji Ali yana neman mu, sai ji labari, sai je ya karɓe mu a wurin, sai muka koma hannunsa.
Wato ka taɓa aikata wani aiki na fashi da makami a rayuwarka kamar sau nawa?
Eh, lalle ni tunda ni direba ne, dole in ce na aikata fashi da makami. Ni direba ne, duk inda za su je ni nake jan su sauka in ɗauki bindigogin kai.
To idan za ka bi 'yan fashi da makami zuwa wajen fashi da makami, wani irin makamai suke sa a cikin mota, kuma wani irin dabara kake na ganin cewa idan kun zo wurin cikin point 'yan sanda ba su bindiga ba?
Su dai bindigogin suka ɗauko su daga inda suka binne su, za su samu a cikin mota, su sa su a cikin mota. In suka sa, in ja mota in tafi. In na samu police kamar road block haka, ina da naira 20 ko 30, zan iya shiga in ba su in wuce.
To yanzu me shawaranka ko saƙonka ga
Ba ɗaya. A gani? To shi ne ni abin da ke sa abin baƙin ciki akan wannan al'amari kenan.
To kasancewar ka ce za ka gaya mana wuraren da ake fashi da makami a Kano ko kuma a
Eh. Eh to mu kamar irin ƙauyaku haka gefe-gefe, tunda mu yauwa kamar nan ƙauyakun gefen Kano haka, tunda mu ba mu da wani kaya wanda yake za mu iya zuwa wurin da mutane suke.
Kamar ina?
Domin mu guri ko da cewa aka yi ma da 'yan banga a wurin, mu gurin ya fi ƙarfin ba zai zo ba. Kuma kamar hanyoyi haka, mu ba za mu iya zuwa kan hanya mu tsaya ba, domin ba mu da abin da za mu iya zuwa kan hanya mu tsaya tsakani da Allah. Ko ba gaskiya ba? Yauwa, sai dai ko kamar inda in shago yake haka, in muna ganin kamar ba wani yawan idon mutane a wurin, ko mutum ɗaya ne a wurin, mu je mu ce bari mu kama shi mu buɗe shagon da ɗan wani abu mu ɗauka a ciki.
To ake kama ka?
Yauwa. Eh, yadda aka yi aka kama ni, na je saboda na san wannan gashi shi Malam Ibrahim kenan. Amma tsakanina da Allah, da Allah da ya halicce ni, ba mu taɓa aikata laifi a duniya daidai da ƙwayar zara da ni da shi ba. Shi kenan ko? To na je wurinsa ne a cikin zuciyata ina roƙon shi, ina so in sami idan ina da kuɗi ko da 3,000 ko 2,000 ya bani. To ina sauka, dama an je ana sauraron sa a wurin, ni ma sai aka kama ni.
To ba ka ga ko kuna neman yin haɗin gwiwa ne a lokacin domin a farfaɗo a inganta sana'a ba wannan tunanin?
Eh, haka ɗin ne, domin shi in ka je wurin banza jiya da za ka yi sai ka tashi da shawarar banza. Sai dai amma a ciki ko a wannan lokacin mu kanmu daga cikinmu mutane suna addu'a akan abin da ita alheri Allah ya sa da mutum da shi. Ka gani, domin wani zai yanke ita shi biyan buƙata yake nema ko dan dole ma. Ka gani, to biyan buƙata ko ba ta zama dole, domin wani iko ne daga Ubangiji.
To ka ce a lokacin.
Ya ji na ne. Ya ji na aiki.
Ya ce tsautsayi ne ya zo don kuma Ibrahim.
To da suwa suke yi?
Eh, yaran da muke da su da yake wasu duk ƙananan yara ne, wasu ma duk sun mutu eh.
Waye mai gidan ku? Waye mai gidan ku? Da wannan wancan da Allah. Waye da wancan kuke aiki a Kano?
Eh, akwai wasu yara.
Waye babba a ciki?
Yau wani yaro ne ana ce mai Shana, kuma Allah ya mai rasuwa an kashe shi.
Waye ke wani ɗan wasa?
Eh, yauwa shi kuma Alhaji Sha'ibu yake, dan Alhaji yake.
To ga wancan mai gidi.
Yauwa, to shi kuma tim ɗinsa ina ɓangaren wajen su Mamman ne.
Sai kuma waye babba a cikin tim ɗinku na Kano?
Yauwa. Eh, mu yanzu a tim ɗinmu babu wani babba yanzu gaba ɗaya.
Ko yara dai koya musu? A da ɗin ku kafin sun ba su nan yanzu.
Eh, a daɗin mu da yake kanan zuwa ne ba na daɗe ba ne a Eh, mun taɓa zuwa da Alhaji Isa da shi da Ustaz kenan.
Da to wa kake bi a lokacin? Wanda aka gurbe linsa ba yau.
Eh, mun je mun je da
Shi ne uban gidan waɗannan. An gane kai dama na
To yanzu
baya nan, ban san inda yake ba yanzu. Ka gani, amma wannan mun je da shi da Ustaz kenan.
To malam
Basu da aka kama.
Daga Suleja. Me yasa ka shiga wannan sana'a ta fashi da makami?
Ƙaddaran Allah.
Kamar ya kaddara. Kiran ka aka ko kuma wani ne baka shawara ka shiga wannan sana'a?
Eh, gaskiya ni da ina satan shanu ɗaya biyu, sai na samu mutane suka zo daga nan gabas suka je da makamai, mu sai muka zama idon su a waje.
ba a zo na mara.
To kana da ubangida?
Gaskiya babu.
Baka da ubangida. To za ka mana inda ku je ku aikata fashi da makami?
Gaskiya guraren da yawa, don wani gurin ban san shi ba.
To aƙalla kun kashe 'yan sanda nawa, kuma da wani irin makamai ake amfani da su wajen fashi da makami?
Eh, gaskiya mu da yake ba sa ba mu bindiga.
Eh.
In suka je muna ganin suna kashe, amma ba zan iya kimantawa ga da suke kashe. Wannan ta Boɗejo ni na ɗauko ta can wajen abu, wajen Bidda ne.
Waye ba ne ta? A ina kada komai ta? Wajen ina? Wani sunan garin?
Na manta sunan gari.
Eh? Kusa da gidan wa muka to maka?
Kusa da police.
Kuma kace ba a baka bindiga, wa ya binne ta?
Ni na binne.
Me kai ne ta? An kwato maka ba muna cikin wani ba.
Amma kace ba ka a wannan.
To ɗazu akwai wata magana da kai ta cewa ka taho da ɗanka za ka kai shi asibiti aka kama ka. Tsakanin ayyukan da kai na ɓarna zuwa lokacin da aka kama ka kana tare da ɗankan nan za ka kai asibiti ya kai kamar tsawon wane lokaci?
Dan lokacin da aka kama da lokacin da zan kai yaro?
Eh.
Time?
Eh, lokacin da aka kama ka da kuma lokacin da kai wani aiki na laifi.
Gaskiya an kama ni yau kwana 8 ko? Yau kwana 8.
Sannan kuke samun makaman da kuke tafiya?
Gaskiya ne makaman ban san inda ake samu. Ni dai ganin su nake, ban san inda ake sai da su. Sai dai in an kashe polis a ɗauka.
Idan kun samu wannan kuɗi na fashi da makami, me kuke da shi?
Eh to, muna kashe wasu, wasu kuma muna mai da su kadara.
Yanzu kana da wasu kadarorin da ka ajiye?
Ƙwarai da gaske.
Kamar me da me?
Ina da shanu, ina da gida. Na yi shago, 'yan sanda sun karɓe.
To yanzu me nasihar ka ko wasiyar ka ga 'yan uwa game da waɗannan abubuwa?
To abin da zan ce sai in ce ni tawa ta cika, Allah Ubangiji ya yaye mu. Wanda suke baya kuwa Allah Ubangiji ya sa kar su shiga irin halin da na shiga.
Wannan sunan ka?
Sunana Abubakar Muhammad.
Rashin da kuma wannan. Ka gane ko?
Sunana Abubakar Muhammad.
Wane gari?
A Zamfara State.
To me yasa ka shiga wannan sana'a ta fashi da makami?
Abin da ya sa na shiga wannan sana'a, a lokacin tun ina ƙaramin yaro, ina tare da iyayena. Muna da shanu. Ka gane ko? To, ina nan, ina nan, ina tare da su, ina ƙaramin yaro, an samu makiyayi, ina tafiya da su. Sai babana ya zo ya rasu. Da ya rasu, ina taso, ina tafiya da shanun nan. Na taso ban daɗe da su ba sosai, sai aka sace shanu gaba ɗaya. Ka gane ko? Aka nema, aka nema, ba a samu ba, ba a gane su ba. Shikenan, ina nan, ina nan, ina nan, ina nan, ba fi kuma shekara ɗaya ba, sai mama na ta rasu, aka bani da ƙannai mata guda biyu. Ka gane ko? Kuma ni a lokacin gaskiya alhali dai ko noma dai ba zan iya in ci da kaina ba. Ka gane? To daga nan sai ni dinga barin su a wajen 'yan uwana. Ina zuwa ina kiwo, ina zuwa ina kiwo a wajen wasu. Ka gane? To daga nan kuma sai ni shiga lebarci a cikin gari. To daga nan ni sadu da irin waɗannan mutane masu aikata wannan laifin, suna zuwa muna haɗuwa da su a cikin gari, ka gane ko? An daga nan ni sabu da su har suka ja ra'ayina muna tafiya tare. Ka gane ko? Amma ni tun da nike ni ban taɓa yi a arewa ba.
To me yasa baka fashi da makami a arewa?
Abun da yasa ni ba na son in takura ma ɗan uwana musulmi in ba dole ba. Ka fahimta ko? Shi yasa ba na yi. Na gaya ma ƴan uwana musulmi ba na son takura su don ba na son ina buga wata ina ji ana kiran la ilaha illallah, ni ba na so, sai na so ji ake Jesus. Ka gane ko? Ni ba na so ya. Amma ni ina fashi a kudu sosai.
To tun da ka fara fashi da makami a kudu, baka taɓa yin fashi da ƴan uwa musulmi da ke tafiya a can ba?
Kama waɗanda nike yi da su ko dai a waɗanda suke Eh, ina tare su.
Tare su a hanya? Amma mutum a ciki baka taɓa?
Ni ina karɓar kuɗin su, amma dai ba na so don dai ka san ɗin kamar haka na in na ba su za a ce sun san wani abu daga ciki, shi yasa nake karɓa.
Yanzu a nan kudu za ka gaya mana wuraren da ka aikata fashi da makami?
Eh, zan iya gaya muku.
Kamar ina da ina?
Kaga dai na aikata a nan kusa ga Lokoja. Lonziro, na kawo Lonziro wuri ya kai guda huɗu. Wajen Ughelli na taɓa kama Lonziro ya kai guda huɗu. Police kuma sun zo wajen guda takwas. Mun kada motar su ne. Ka gane ko? Wajen guda takwas mun yi abun nan, mun buge su, mun kwashi bindigogin su. Yawwa, to wurin da sani kuma sannan a nan wajen wannan hanya mai zuwa Onitsha. Nan ma kuma na taɓa fashi, na kama Lonziro guda uku a wurin.
To kun taɓa yin artabu da mobile ko kuma 'yan sanda?
Eh, ai abun da nake gaya ma kenan, sun taɓa zuwa wurin. Kuma a wajen hanya a waje ma akwai waɗansu waɗanda suka zo muka yi artabu da su, amma su ba mu samu ko ɗaya daga cikin su ba, kuma ba mu samu ko ɗaya.
Nawa kuka harba a lokacin?
A wannan nake ma ba mu samu ko ɗaya ba, amma nan mun samu guda takwas.
To za ka gaya mana kiyasin 'yan sanda da kuka kashe da ko kuma mutane wanda suke shiga mota?
Eh, ni ba zan iya in gane kamar haka nan ba. Ka gane ko? Tunda ni ba daidai waɗanda nake sani cikin su nake ambata, wanda ban sani ba, kaga ba zan iya in fahimta ba ko? Yawwa, amma ni daidai kimanin waɗanda na sani kamar police zuwa abun nan escort,
Waɗanda muke artabu da su, to a kimani dai kila za su kai kaman mutum 100 haka.
To ya sunan ƙungiyar taku da kuma shugaban ƙungiyar taku da
Ni ne shugaban ƙungiyar namu.
Ya sunan ƙungiyar taku?
A wai ba wani suna take da shi ba.
To yanzu kamar a cikin waɗanda kuke gudanar da irin wannan sana'a tare, shin duka 'yan Najeriya ne ko akwai 'yan ƙasashen waje kamar makwabta?
Babu. Babu ɗan ƙasashen waje ko ɗaya, duk 'yan Najeriya ne.
Daga Yobe State.
Me baka sha'awar shiga fashi da makami ko kuma matashi?
Abin da ya bani sha'awa ba, kaga ina tun yaro ƙarami. Sai ina tare da masu yi, ina zuwa suna dawowa. Ni ma abin sai ya shiga raina. Sai na fara bin su ina zuwa. Muna ɗan tare irin hanya ƙanana lokacin ban bunƙasa ba. Muna ɗan tarewa irin hanyar jeji jeji har Allah ya bani kuɗi na sai bindiga ta ta kaina.
Yanzu za ka gaya mana wuraren da ka aikata fashi da makami da kuma adadin 'yan sanda ko soja ko kuma wasu manya da kuka kashe.
Kaga na farko kafin Lanze.
Eh?
Kafin Lanze.
Lanze.
Eh, kan hanyar Bauchin nan. Ka taɓa ji an kwankwasa Burabil guda biyu a rana ɗaya wurin?
Eh.
Eh, to mu muka kwankwasa shi.
To.
Sannan muka zo nan bayan Azare. Muka zo muka kwankwasa. Mobile suka biyo muka yi faɗa da su. Suka gudu dai muka gudu. Washe gari muka sake muka yi fashi a wurin. Ba su biyo mu ba. Da muka je can muka wuni muka dawo, sai muka je muka tsaya hanyar da ta fita Bulkachuwa ta yi Misko. Muka je muka kama motan wani a wurin. Muka sauke fasinja muka shiga, muka tafi can gaban Misko. Da safe muka yi fashi a wurin. Nan ma muna wuni sai ga sojoji sun je sun same mu. Nan ma suka kwankwasa su, suka kwankwasa mu.
Suka kashe wasu a lokacin?
A ba wanda muka kashe, ba mu kashe ba, ba su kashe mu ba. Sannan sai muka je abun nan Haɗeja. Muka je muka kwankwasa motan polis. Amma duk sun mutu.
Duk gaba ɗaya kuka kashe?
Gaba ɗaya kwandon muka yi.
To ku fa nawa suka taɓa?
Kuma nawa kuka taɓa?
Ko mai ciwon kai babu.
To za ka mana a cikin mutanen da kuka kashe akwai manya?
Kun kai ku nawa adadin ku a lokacin?
Akwai manya.
Kamar wa da wa?
To yanzu gaba ɗayansu sun mutu. Saura nan mu huɗu ne a nan.
Akwai ƙungiyar da kuke amfani da ita?
Garin ya
Kamar wacce ƙungiya?
Ƙungiyar ku ta aikata fashi da makami.
Eh, to
Kun yi haɗin gwiwa ne da wasu ƙungiyoyi?
Ba wani haɗin gwiwan da muka yi, mu kanmu matasa muka haɗa kanmu.
Kamar ku nawa?
Eh, to muna iya kai 17 zuwa 20 haka. Eh, muka je muka yi aiki a wurin, muka dawo, muka je hanyar Falgore. Yamma muka yi fashi muka kashe polis ɗaya. Kai sai muka dawo. Sai muka zo nan Kewa muka yi. Da muka yi Kewa nan, muna kan tafiyan gida sai muka samu Alhaji ya yi rubbulo a wuri. Sai ya buge guda takwas da bindigogin namu. Dama muna da guda biyu a can binne. Mu wanda muka rage sai muka gudu muka koma Abuja. Sai muka samu ainihi wannan yana da makami. Sai muka bi shi.
To ta ya kuka san shi, ko da ba can kun daɗe da sanin juna?
Eh to, ni dai ban san shi ba, dalilin wani ne ya san shi. Ya haɗa ni da su, amma shi ma ya mutu.
Shi ma sana'arsa kenan.
A shi ma ɗan fashi ne.
To ake kuma aka kama ku rana ta ɓaci?
Ina kai ka, ai ban gama maka ba.
To.
Sai muka zo na Express. Muka buga komanda na sojoji.
Ya sunan?
Wanda muka buga ɗin, to ya zan ce ina zuwa bare, ai ban san sunan shi.
To ya kuke sanin juna?
Muke sanin juna kamar haka ba na wani ya san wani, wani yana jin labarin wani, zai iya ya tafo da wani. In zo in an haɗu, ka san ya san wannan, kai kai baka san shi ba. Da haka da haka dai, da ana jin sunanka ana wanke ana jin sunan shi, da haka har a san juna haɗu. Sai a tafi sata.
To kamar yadda kai magana cewar kun afka wani soja, a ina ne, a wace kan hanyar ina ne?
Kan Express ne. Daga Kaduna zuwa Abuja.
Daga Kaduna zuwa Abuja.
Yanzu kamar a cikin ayyukan ku, wane gefe ne Ko kuma ta wane waje kuka ga kun fi samun liɓis yayin gudanar da ayyukan?
Eh to mu ka gane ba, a kan Najeriya na inda muka je duka muna samun garaɓasa wuri. Ka gane ko?
Ba matsala.
Ba matsala. Mu dama Najeriya nan Ali Kwara kawai muke tsoro.
Wato duk a cikin lokutan da kuke gudanar da ayyukan ku ba abin da yake ɗaga muku zuciya illa dai kawai shi Ali Kwara kawai kuke ji.
Da sai shi kawai muke tsoro. Tun muna nan Potiskum muna gudun shi muka koma Kano har ya kashe sauran. Mu wanda muka sauran ma muka gudu muka koma Abuja. Can ɗin ma ya je ya yi mana kamun kaji.
To ya za ka iya bayyana mana sarkin bakan nan da na Potiskum da kuma wasu daga cikin giggan masu goya ma masu ta'adda baya da aka kashe a ciki a nan Potiskum, ya za ka iya bayyana mana alakar ka ko kuma yadda kuka ji wannan al'amari?
To ni yanzu ba bayanin da zan baka game da irin yanayin zaman da ya a gari. Mu dai mun kai masa hari.
A sarkin baka?
Sarkin bakan. Kana jin labarinsa wani Aligil? To mu muka kashe shi a wurin. Da ranan da muka kashe shi akwai mobile guda uku nan ma wanda muka buga. Kuma sun tafi lahira. Sunana Abubakar. Kuma duk da aka fara fashi tafiyan mu har abun da ya kawo yanzu, soja da polis abun da aka kashe ya kai 200.
Malam Bakar, me yasa ka shiga wannan sana'a ta fashi?
Lalle abun da ya sa na shiga fashi da makami, a gidanmu na tashi ba a yi, ba san aikin wannan ana yin shi ba ma kwata-kwata. Sai na tafi kiwon tumaki a Shat. Daga Shat a ƙasar Nijar sai aka tar da 'yan tawaye. Sai na shiga Nijar, sai na zauna da su. Na koyi bindiga ina harbi kamar jaraba. Sai rana ɗaya shugaban ƙasa sai ya ce kowa ya mayar da bindiga, tawaye babu. Aka kashe tawaye. Mu sai muka gudo da bindigoginmu muka shigo Najeriya. Da muka shigo Najeriya muka fara fashi. A nan ne na fara fashi. A ƙasar Yobe na fara fashi.
To ya kuka san ga wasu ƙungiyoyi na 'yan fashi har kuka saba da su, ku kasancewar ku baƙi ne a ƙasa?
Eh, akwai, amma mu ɗin ba baƙi ba ne a Najeriya, saboda mu dama aikace in Najeriya ne. Mu ba baƙi ba ne a Najeriya. Mun san saboda yanzu wannan yana satan shanu, kashe miki gashi, daga je ka sha wahala, gara mu je mu tare mota mu karɓi kuɗi kawai fari mu tafi. Dole ya yarda.
To ya kuka yi har kuka shiga Nijar kuma kuka shiga cikin 'yan tawaye kasancewar ku 'yan nan ne?
Eh to, can ɗin akwai, a can Tubo ne suna faɗa da Fulani, suna kashe Fulani. Shine aka yi oda shekarun baya a lokacin Bare Mai Nasara, shugaban ƙasansu a can. Ana faɗa da Fulani da Tubo. An yi odan makami, a can ne na koyi makamin har na shigo da shi Najeriya, na dawo gida kenan.
Yanzu a ga mana yawan adadin 'yan sanda ko kuma sojoji da kuka kashe tun lokacin da ka fara wannan?
Eh, lalle, lalle ba zan iya gaya maka yawan su ba, amma sai dai in kimanta. A watakila ma zai su kai 200 wanda muka kashe.
Yanzu a cikin waɗannan makaman, kana iya harba su dukansu kowace kalar bindiga?
Kowane kalan bindiga, ba irin bindigan da ba zan harba ba.
Ina taka a nan irin wacce ka fi ƙwarewa
a cikin nan? Ba ni da bindiga ko da wannan duk na mutum ɗaya ne ma.
Na mutum ɗaya?
Wa'annan ba.
Na ba a kawo ba tukun.
Ga shi na wannan yaron ɗan Zamfara.
Wannan? To ta yaya aka samu su duka?
Wa'annan duk na ma'aikata ne wanda ake bugewa ana ɗaukan. Police, soja.
To tsakani da Allah, menene shawarar ka game da yadda za a rage irin waɗannan al'amura?
Lalle, lalle akwai yadda za a iya rage wannan al'amura a nan arewacin Najeriya. Za a iya ragewa. Kamar yanzu haka, yanzu ba ya je Ali Gwara ya kamo mu hannu da hannu, kamun kaji dama ya yi mana ya kawo mu ba. Lalle, lalle in mun bayar da haɗin kai, zai iya mu rage ayyukan da za a gudanar a ƙasar nan na fashi da makami, zai ragu a ƙasar nan.
Malam, wannan
To ni lokacin da aka kama ni na daɗe, domin na daɗe ina gidanmu har lokacin wani abokina ya zo ya koya mun sana'ar satan shanu. Tun daga nan ina yi ina yi, sai aka kama ni aka ɗaure ni, sai na sha wuya, sai na bari, sai babana sai mun mashin. Da ya sai mun mashin sai na koma gari ina yin acaɓa. Da na koma ina yin acaɓa, sai wani ɗan uwana shi ma sai ya ce ya sai mashin, amma shi ma zai dawo ya zo ya ci gaba da harkar acaɓa. Sai na ce to shi kenan, sai neman mai gida, gidan da nake ya amsa, shi ma sai ya zo ya zauna a ciki. Da ya zo ya zauna a ciki, ashe ya yo fashi daga can a gare su, ya gudo ne, ni a hali bai ba kuma ban sani ba. Sai aka kama ni, sai aka kai ni State CID na Kaduna. Aka zo ana neman ba a same su, sai aka kai ni State CID na Kaduna. Da aka kama ni, to dama tun lokacin wani ana ce mai Ustaz. To shi yana da wani aboki ana ce mai Ɗan Alhaji, sun taɓa zuwa a gidana, ya sani. To da suka je can State CID, sai shi Ustaz ɗin sai ya nuna ni, ya ce ya sani. Da ya ce ya sani, shi kenan aka kamo ni aka tafi da ni nan. To amma ni cikin harkokin irin wannan bindiga ba irin bindigan da ban taɓa riƙewa.
Da me kake fashi da makami?
Tun da can mun fara daga adda, sanda, shi kenan. Tun daga wannan lokacin da aka sai mashin sai na bar wannan.
A wane wurare kuke zuwa kuke wannan fashi?
Lokacin hanyar garinmu ne.
Na ji hanyar garin.
Gadan Gaya.
Gadar Gaya.
Eh.
To yanzu za ka gaya mana yawan adadin kayayyakin da kuka bubbuge na mutane?
To uku ko muka taɓa zuwa, to wanda shi ya koya mana aikin sai aka kama shi aka kashe shi. Tun daga nan gurin.
Yanzu ka yi shekara nawa kana wannan sana'a?
Ni tun sau uku kawai na taɓa yi. Eh, sai babana sai mashin.
Tambaye shi komai na
Ina
Alƙawarin da kai na bindigogin da mu samu.
Eh, za a A wane waje kake da za a iya samowa?
Kan gaya mana ka kuma alƙawari aka samu.
Eh, inda za a samu, in aka je nan Gadan Gaya, gaba da Gadan Gayan wajen Fantura, za a samu wani yaro mai suna Babangida. To shi ne yana da bindiga.
To a ina kake ganin ya samu wannan bindiga da kuke amfani da ita?
Wallahi ban san inda ya same ta ba. Ba da shi muke aiki ba, wanda muke aiki da su an kashe su.
To ya aka yi ka san yana da bindigogi shi wancan?
Lokacin da muka yi tashi da shanu, muna zuwa arewa, lokacin a gan shi da bindiga. Sosai kuwa.
To ya aka yi aka kama ka?
Lokacin da aka kama ni.
Ya aka yi aka kama ka?
Lokacin na bayyana maka, wanda muka zauna gida ɗaya da shi, ashe lokacin ya riga yo laifi a can, sai ya gudo ya dawo gidan da muke tare. To gidan da muke tare, ashe tun lokacin ya ce mun shi zai tashi zai bar gari.
Wannan ba ka labarai ba.
Ya tashi ya bar gari. Shi kenan daga baya sai aka zo ana neman shi gidana, ba a same shi ba.
Ina ganin kamar shi ne nan ba. Su biyu ne wayannan da baki ne ba na ko goba na koyo na wuta.
Malam, ya sunanka?
Umaru.
Garin yaya aka kasance a nan?
Da kasance?
Eh, yadda ka kasance a nan.
To, da aka kasance kan, mu dai mun zo dai muna wanke motar.
A ina?
A Abuja. To, nan wurin nan dai an ka same mu. Wancan ya zo da 'yan sanda an ka kama mu.
Mene sana'arka?
Sana'a, ban da wani sana'a sai na sata.
Me kake sata?
Kuɗi.
Kuɗi. To, da irin makami kake amfani da su wurin wannan sata da kake?
Na bindiga.
Bindiga. A ina kake samun makaman?
Wallahi ban sani ba.
Ba ka san da kake samuwa ba?
A'a, babu.
Inda kake samun makaman da kake yin fashin da su ko kuma sata?
Muna karɓa shi a hanya ne.
A wurin wa?
Wurin 'yan sanda.
To yanzu a gaya mana wuraren da kake yin sata.
Eh.
Kamar ina da ina kake zuwa?
Sai ƙasar Kogi.
Ƙasar Kogi kaɗai?
Eh, da can waje Enugu.
Wajen Enugu.
Eh.
To me baka sha'awa shiga wannan sana'a?
Eh?
Me baka sha'awa shiga wannan sana'a?
Wannan ko kaddara da Allah ya ɗoro mai. Bayan Nguru.
Bayan Nguru a Jigawa State.
To, ni A nan Yobe ne.
A Yobe ne nan. To, a cikin Jigawa
Da irin ƙaraman nan suka biyo. Kafin su sauka ma mun harbe guda uku a ciki suka koma da gawa. Gabar da Gumel. Sai muka je sunan wani gari Babura. Ƙasar ina ne?
Jigawa ne.
Jigawa ne. Muka je muka yi aiki a wurin. Sai muka samu, da muka yi aiki, sai muka ɗauki wata mota na wani alhaji. Sai sauran duka suka, sai wannan shi ya ja ta yande, shi ranan ya sauka.
Ko shi ya ja ta, ni da mamma muka buɗe muka zauna. Muka tafi, muka bi hanya muka tafi. Muka haɗu da motan mobile, muka yi kiliya da su. Ba su gane mu ba, sanda suka shiga gari su ce yanzu ɓarayi suka wuce. Sai suka juyo da gudu. Sun iso mu, mun aje mota kenan. Da suka ga mun aje mota, sai suka sauka, suka yi jeji, sai muka tafi.
Alhamdulillah.
Hanya mai albarka ba. Mu muke buge ta.
Ku kuke buge ta?
Eh.
To kuma su waye suke bugun hanyar daga Minan nan da tafi har Sokoto? Da Brazil da yawan nan. Wanda suke bugun Brazil.
Ita ma mu muka buge ta.
Ku kuke bugu nan ma?
Eh, Brazil duk.
Express ta Abuja su waye suke bugu?
Ita ma duk mu muka kwankwasa shi.
Yawwa. To, Potiskum nan da Azare, Potiskum su waye suke buga ta?
Gabar da Azare ba wanda suke bugunta sai mu.
Saboda me?
Wato saboda me ba, lokacin akwai mazaje a wajen suna neman mu buga ta ka bi mu.
Ku yi me?
Mu yi faɗa da kai.
Alhamdulillah.
Yanzu wannan a cikin yayin gudanar da waɗannan ayyuka na, shin a cikin dazuzzuka ne kuke kwana ko kuma yaya kuke nan da nan har ku haɗu ku kai hari nan? Don wani lokaci za ka ga an tare hanya ɗaya sau biyu, ka ga nan da nan an koma wata hanya, ya lamarin ke faruwa haka?
Motoci ne da mu masu lafiya. Za mu ba su tayi, mun buga ba mu samu ba, za mu je to ku sake wani U-turn da mangariba za ku samu ganye.
To amma ku tambaye su, amma an bugi 'yan uwansu ɓarayi a Yobe da Borno sun kai wajen 1000 a shekarun nan. Ko ya ko ba su ƙare ba? Wanda
To wannan al'amari gashi a kullum ana kama 'yan uwanku, kai kanka yanzu a nan ka bayyana mana cewa akwai 'yan uwanku wanda kun fara sana'an nan da su, amma duk rana ta ɓaci, kuma ga ku haka, kuma wani gefen ma yanzu haka an kama wasu, kuma gobe ba mamaki a kama wasu, kuna bugawa ana buga ku.
Kuma a Yobe da
To me ke faruwa haka? Me yasa haka abin ba ya karewa?
Kaga Yobe da Borno, mutanen mu wanda aka buge, Alhaji ya buge ya kai shi ma 200. Duk ɓarayi.
Sauran wanda Alhaji ba shi ya buge ba.
To, wayannan wanda bai buga ba, wani ya yi mutuwan Allah, wasu kuma irin mazinata sai ya kama su aka kashe.
Kai ka ba ka yi ba a harbi 'yan uwanku da ake a ƙauye ba masu laifi ba?
Haka ne tabbas.
Ka faɗa?
Na faɗa. Saboda ba wani abu ba ne.
Saboda kace an faɗa sai su zo da
Zo mu je da motocinmu mu yi fashi, sai mu tafi, mu je gidajen Fulani 'yan uwanmu mu kota abincin da ƙarfi mu ci mu wuce. Sai a bi sawu, je a kama su a kashe su, a koci dukiyansu. 'Yan ƙungiyar Miyetti Allah sun haɗa wani team wai 'yan banga, sai su bi, sai su je su kori shanayensu gabaki ɗaya, su kakkashe su. Wasu ne 'yan fashi, kuma a tambara mu ne zo mu je in mun yi fashin mu a one time mota mu zo za faka, in mun samu kuɗi mu tafi gida, in ba mu samu ba in ya faka daman zo mu shiga da bindigogin mu, ya je ya saukar da mu a wani hanya kuma mu je mu yi fashi kuma a can. In sun bi sawu sai su yi ta kama Fulani kawai, Fulani dama shi tun da ba da majority.
Allah kare ki. Ka shigo da shi. Ba ki kawai eh.
Idza jaa nasrullahi kafa uku uku. Allah ya ba shi ƙarfin gwiwar yin abubuwan da yake na taimakawa jama'a. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ka ba shi ikon yin duk wasu abubuwa na taimakon musulunci da jama'a da al'umma. Allah ya kare shi, Allah ya masa jagora kai, Allah ya taimake kuma akan al'amuran mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allahu jalla jalaluhu huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim, ar-rahman ar-rahim, ar-rahman ar-rahim, al-malik al-qudus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir الخالق والبارئ والمصور والغفار والغفار والوهاب والرزاق والفتاح والعالم والقادر والواجد والقابض والرافع والمعز والمذل والسميع البصير الشاهد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم والخير الأول والآخر الظاهر الباطن الولي المتعلي البر التواب المنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البادي الباقي الوارث الرشيد الصبور. Allah dan girman zatin ka, dan ƙarfin mulkin ka, dan sarkin mulkin ka, dan ƙarfin mulkin ka, dan abin da ke manzo sallallahu alaihi wasallam, dan sirrin da yake cikin Qur'ani ka mai sarki. Allah ka taimaki wannan bawan Allah, kuma Allah ka kiyaye daga dukkan fitinu. Allah ka mana jagora kan al'amuran mu gaba ɗayan mu. Allah ka ji kan magabatan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
Zo mu je ku ji wani abu.
To.
Waye mai gidanka a Kano?
Alhaji Isa ne.
Isa ne. Me Isa?
Ina da rauni ina sa gida.
Me aikin sa?
Fashi ne aikin sa.
Ne.
Ina da yan bindiga irin yan mutsa mutsa.
Wannan bindigogin zuwa
wanda ake karyawa.
Namu ne.
Ai da so.
Ka cire miki.
Eh. A ba komai. Ka banta kafarka. Eh?
Yanzu a watakila ka ci wajen 300,000 a katin.
Sun ba haka. Sun ba haka. Sai dai kuma Allah ya taimake mu za ka je kai fashi ba ku ƙwace sakuna.
Ka san a dogare?
Na sani.
To baba na ke.
Eh, na san.
Ka taba gani ka sami da Damaturu ina kulle ka ci 1,000 ka tafi. Ka ce za ka ɗauka beli na.
Dauka belin ka.
Eh, ka tafi.
Dauka belin ka.
Shekarun baya.
Maganan banza.
Gashi abin da Allah ya yi.
Ubanka zai ji a yau.
Yau ka yi ga hannun babanmu.
Kar ku faɗa sai Kar ku gaya masa.
Ka shiga hannun babanmu. Yawa to.
Kar ku gaya masa.
Shi kenan.
Na je da kaina ne.
Ni ne chairman na Musafa Local Government.
Zai daina dai.
Sai ya yi.
Ina zuwa.
Yauwa masha Allah.
Kwantar da hankali.
Za mu tafi dare zai yi. Yauwa ranka daɗe. Allah ya zamanin. Allah ya zamanin.
Ya ku kama su ba.
Ai ba zama da Damaturu.
Baya
Hanya a hanya ba.
Hanya ba ma za mu dogar.
Akwai wuta ma sun fi ƙarfin ku.
Suna da wuta. Mu bindigar mu mai tashi ɗaya. Mai tashi
Sarki ba shi da nan ka. Na kama irin wani akwai da
Sarki a za su kama ka?
Sai rufin asiri, Allah ya zai mana asiri da taimakon ku. Amma suna harbi muna harbi, harbi guda biyu mun yi babu.
Sai gudu.
Gudu kan babu. Gudun babu, gudu babu, batun gudun babu. Wallahi batun gudu babu.
Baba ka wala gaskiya.
Batun gudu babu.
Baba banda kace gudu yanzu da ka wuce. Gaskiya ka faɗi tsakanin da Allah. Banda kace gudu yanzu da ka wuce. Ka ce gudu.
Wallahi na bana. Kan baya ka ji bana gudu.
Yanzu da
Bana baya kai.
Kwanan ka ne bai kare ba da abin da ka ga
Gudu kan babu sai mutuwa.